Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Insha Allah idan kai farkon shigowa ne cikin wannan channel ta mai albarka, kai ƙoƙari kai mana liking, ka danna mana subscribe, ka danna ƙararrawa, ka zaɓi all. Duk sanda muka saki sabon shiri, YouTube za a sanar da kai. A shirin namu a yau insha Allah za mu nuna muku wata hanya wato wadda za ka gane me matarka take yi a cikin WhatsApp, ko kuma da wa matarka take yin chatting a cikin WhatsApp, ko kuma me take dubawa a cikin WhatsApp. A taƙaice dai kawai za mu nuna maka wata hanya da za ka gane da wa da wa matarka take mu'amala da shi a cikin WhatsApp. Saboda yanzu yanayi ya riga ya canza, ya kamata a matsayinka na mai iyali ko kuma a matsayinka na babba a gidanku, kana da ƙannai mata, kana da ƙannai maza, to ya kamata a ce ka kula da tarbiyyansu. Idan suna da manyan wayoyi a hannunsu, ka ga da me da me suke yi da wannan babbar waya, me suke dubawa, da wa suke mu'amala, da wa suke yin chatting a cikin wannan WhatsApp ɗin. To insha Allah yau za mu nuna muku hanyar da za ka gane da wa da wa ƙanwarka take mu'amala a WhatsApp, da wa da wa matarka take mu'amala a WhatsApp amma ta cikin wayarka ko da ba kwa gari ɗaya. To insha Allah idan kuka biyo wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, za mu nuna muku yadda za ku yi wannan abun kuma ku saita shi insha Allah, ko da baka wuri ɗaya da matarka, ko da kana Saudiya tana Najeriya, ko kuma kana America tana India, to insha Allah za ka ga abubuwan da take yi a WhatsApp suna zuwa cikin wayarka. A WhatsApp ɗinka za ka ga duk abin da take yi ba tare da wani ɓata lokaci ba. Saboda dalilin ka wannan bidiyo, wani bawan Allah ne ya mun tambaya daga Libya kamar haka.
Wani tambaya ce nake son Allah Ubangiji ya sa yana yiwa daga nan inda kuke, kuma sai an bayani ya ne za a yi insha Allah. So ne nake a haɗa mana WhatsApp ɗina da na iyalina. To su suna Nijar ne kuma ina Libya. Yana yiwa a yi haka nan ɗin ko kuma baya yiwa? Na ji ku insha Allahu rabbi.
To insha Allahu nesa ta zo kusa. Idan kuka biyo wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, in Allah ya so ya yarda, zan nuna muku yadda za ku yi ku saita wannan tsari domin ku kare mutuncin iyalinku kuma ku ba iyalinku tarbiyya ta gari. Mu shiga mu ga bidiyon. A da farko, kamar yadda na muku alƙawari, na ce zan nuna muku yadda za ku yi ku gane da wa matarku take mu'amala a cikin WhatsApp. To da farko, idan baka wuri ɗaya da matar taka, misali kana wani gari tana wani gari, ko kuma kana wata ƙasa tana wata ƙasa, to abin da za ka yi a nan shine wannan application ɗin, ga wani application ɗin da ake ce mishi WhatsWeb. Ga shi nan, bari in ɗan muku alama ku gan shi. Ga shi nan application ɗin na riga na downloading ɗinsa, ana ce mishi WhatsWeb. To shi wannan application ɗin, abin da za ka yi shine, ga shi nan mun shiga cikinsa. Ko kuma bari in fidda application ɗin, in ya so sai in dawo in yi downloading ɗin shi saboda in nuna muku yadda abin yake. Zai mu shiga Play Store. Sai mu zo mu rubuta WhatsWeb. Yau ga shi nan na farkon nan. To ga shi application ɗin shine wannan. Ga shi nan na zagaye, shine wannan na zagaye. To sai mu zo mu buɗe shi kamar haka. Idan muka buɗe shi haka, sai mu zo mu yi installing ɗin shi. Ga shi nan yana installing.
To alhamdulillah, ga shi nan. Kawai sai mu danna nan, mu zo mu yi open ɗin shi a nan, mu buɗe shi a nan. Sai mu zo mu buɗe shi kamar haka. Application ɗin ba shi da wani seta, ba shi da wani wahalar setawa, kai da kanka ma za ka iya seta shi. To yanda ya kawo mu nan, idan ka karɓi wayar matar taka ka seta wannan application ɗin, ka tura mata wannan application ɗin, ko da ba kwa waje ɗaya, za ka iya cewa ta kai wajen wani ya seta mata, ko masu POS haka, ko masu caji, wasu sun iya seta shi. To idan ka kai wanda zai seta mashi, idan ka yi downloading ɗin application ɗin, ko kai downloading ɗin application ɗin a wayarta, wannan application ɗin ya zamanto yana cikin wayarta. Idan ka tura mata shi, sai ka buɗe kamar yadda na nuna muku shi a nan. Idan ka buɗe shi ya kawo ka nan, kawai sai ka zo ka danna wannan waje. Sai ka zo ka danna wannan waje da aka sa WhatsApp. Sai ka zo ka taɓa shi haka. Idan ka taɓa shi haka, sai ka zo ka ba shi allow. Ga wasu rubutu biyu nan an sa allow. Sai ka zo ka danna na farkon nan. Yau to sai ka zo ka danna continue a nan. To bari mu ga wannan tallar ta fita. To alhamdulillah, idan ya kawo ka nan, kawai sai ka zo ka taɓa wannan waje. Kun ga wannan abu? Wannan abun da kuke gani a nan gyaran yake. Wannan abun da kuke gani a nan gyaran yake, a nan abun yake. To wannan screenshot ɗin da kake gani, idan har ka samu wanda zai seta mata ya kawo nan misali, ko kai ka seta mata abun ya application ɗin ya zo nan, to kawai sai ka yi screenshot. Idan baka kusa da ita, sai ka yi screenshot kamar haka. Yau to kaga na yi screenshot na ajiye shi. To idan kuma kana kusa da ita, in za ka seta sai ka yi screenshot, ba sai ka yi screenshot ba, kawai sai ka ɗauko wayarka. Zan nuna muku kyamarar da za ka buɗe a cikin WhatsApp ɗinka, sai ka haska wannan abun. Kana haska code ɗin, shi kenan za ka ga WhatsApp ɗinka da nata ya yi connecting. Duk abin da za ka gani, duk abin da take yi, za ka iya ganin sa a cikin waya. To yanzu bari in fita in nuna muku. To kaga wannan screenshot ɗin, idan baka kusa da ita misali, wannan screenshot ɗin sai a yi shi a hakan yanda na yi. Ana yin screenshot ɗin sai a koma a tura maka shi ta WhatsApp. Misali bari mu fita gallery ɗinmu in nuna muku cikin hotuna na. To yanzu ga shi mun dawo gidan hotuna na, photos ina, bari mu buɗe shi kamar haka. To mun dawo gallery ina, bari mu buɗe shi kamar haka. To kaga screenshot ɗin. To wannan screenshot ɗin da na ɗauka, shi za idan baka kusa da ita, shi za a ɗauka a tura maka shi a WhatsApp. Kuna ji masu kallo da saurare? Idan aka tura muku shi a WhatsApp misali, bari in tura shi a ɗayan WhatsApp ɗina. To misali ƙaddara a ce gashi an turo min shi a WhatsApp ɗina. To yanda aka turo min shi haka a WhatsApp ɗina, wannan QR code ɗin nan zaka ɗauka. Wannan shi ake kira da QR code. Wannan shi zaka ɗauka. Zan nuna muku kuma yanda za ku yi ku ɗauke shi ɗin da kyamarar ku ta cikin WhatsApp. To misali an tura maka wannan, idan aka tura maka wannan a wayarka, idan baka kusa da iyalin naka, to sai ka ɗan maida shi ta WhatsApp, sai ka ɗan tura ma abokinka a wayar shi ta WhatsApp. Sai ka ɗan tura ma abokinka, yi forwarding ka tura ma abokinka wannan QR code ɗin a cikin WhatsApp ɗinsa, saboda kai ba damar ka ɗauke shi a hoto a cikin WhatsApp ɗin naka, dole sai ka maida shi wayar abokinka. Idan ka maida shi wayar abokinka misali ya kawo ka nan, to sai ka buɗe shi a fuskar wayar abokin naka kamar haka. Shi screenshot ɗin da kai na matar taka, idan aka turo maka shi sai ka tura ma abokinka a WhatsApp, sai ka bar shi fuskar ya zamanto haka. Idan ka bar shi fuskar ya zamanto haka, to shikenan, kawai sai ka dawo kan wayarka misali. Yauwa, to idan ka dawo kan wayarka, ga WhatsApp ɗina a nan misali, to sai ka zo ka danna wannan ɗige-ɗige guda uku a kan wayarka kenan. Idan ka zo ka danna wannan ɗige-ɗige guda uku kamar haka, sai ka zo ka danna Wannan waje da aka sa link device nan, sai ka zo ka danna link device a wayarka fa. A wayarka za ka yi waɗannan ɗin, wannan ɗin. Idan ka zo ka danna link device haka, sai ka zo ka danna kuma link a device nan, sai ka zo ka sake danna wannan. Idan ka sake taɓa wannan haka, sai ka zo kuma ka danna use data. Use data gashi nan, use mobile data, sai ka zo ka danna shi shi ma haka. To idan ka danna shi haka, sai ka fidda key in wayar taka tana da key. Sai kuma ka zo ka danna wannan OK ɗin. Idan ka danna wannan OK ɗin, za ka ga kyamara ta buɗu. To yanda kyamarar nan ta buɗu, to wannan screenshot ɗin da matarka ta turo ma, ka maida shi wayar abokinka, sai ka kala shi haka, sai ka ɗauke shi haka. Kana ɗaukan shi haka daidai wa daida, daidai four round ɗin, four corner ɗin nan da yanda yake haka. Kana sa shi haka kawai. Idan kana sa shi haka misali, amma ya zamanto wayar matar taka tana online, ta buɗe data tana amfani da WhatsApp ɗin, sai ka yi ƙoƙari ka yi wannan ɗin. Idan ka ɗauke shi haka, wannan QR code ɗin da ka tura ma abokinka, sai ka ɗauke shi haka. Kana ɗaukan shi haka kawai, za ka ga duk abubuwan da take sun sauka a WhatsApp ɗinka. Duk abubuwan da take za ka ga sun sauka a WhatsApp ɗinka gaba ɗaya. Duk abin da take za ka gani a WhatsApp ɗinka. In ya so, sai ka koma wayar abokin naka, sai ka goge wannan screenshot ɗin da ka tura masa. To wannan hanya, idan ka bi hanyoyin nan mataki mataki, insha Allahu za ka ga duk abin da mai ɗakin ka take yi da WhatsApp ɗinta. Kuma wannan ilimi muna koya shi ne ba don ka je ka ci mutuncin wani ba ko wata. Muna koya shi ne don ilimi, kuma ya zamanto mu kula da tarbiyyar 'ya'yanmu, mu kula da tarbiyyar iyalinmu, mu kula da tarbiyya ta ƙanninmu. To wannan shine ƙarshen bidiyon nan nawa. Idan ka bi bidiyon nan daga farko har ƙarshe, in Allah so ya yarda, ko da baka kusa da ita, zaka iya wannan abu, sannan kuma ka dinga binciken abubuwan da take yi a waya. To ina fatan ku daure ku yi mana like, ku yi mana subscribe a wannan channel mai albarka, wato Bio Ingogo Tech, domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Na gode.